Shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala.
Dan muna iya gani akwai malamin da ba malamin gaskiya, akwai malamin hukuma wanda su suna biye da azzalumai, duk abin da azzalumi ke so za su ce daidai ne, kuma suna ma faɗa ne da addinin Allah. Idan suka ga wasu suna addini sahihi, suna faɗa da su, don bai dace da son ransu ba, bai dace da muradinsu ba. To kaga ba yadda za a iya zama haka nan, cewa an bar mu haka nan. To lalle kuma Allah bai bar mu haka nan ba, manzo Allah ma sallallahu alaihi bai bar mu haka nan ba. Dama da ya zo duniya, bayan da ya gama, kafin ma yana ma cikin isar da saƙon, ya yi ta ma mutane ishara daban-daban cewa shi ba zai ci gaba da zama ba, zai tafi ne. In kuma ya tafi, to ga waɗanda za a ci gaba da bi har ranar kiyama. Ya ce matuƙar kuka bi su, ba za ku taɓa kaucewa daga kan hanya ba. Su 12. Kuma wannan akwai shi a littattafan kowa, akwai shi a littattafan sunna, akwai shi a littattafan kowa. Balantana a cewa wani ƙirƙirarren abu ne, cewa an ce limamai 12, kuma har da sunayensu an ambata. Na farkonsu shine bayan manzon Allah sallallahu alaihi, shine Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam. Na biyu shine Imam Hassan. Na uku shine Imam Hussein. Na huɗu shine Imam Ali bin Hussein, har zuwa ga Imam Mahdi, wanda shine na ƙarshe. To amma me ya faru bayan da manzon Allah, kafin manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, ba kawai ishara yayi ba, a ya tara mutane gaba ɗaya, ya kuma isar musu da saƙo akan abin da Allah ya umarce shi da ya isar, cewa ba shi ya kusa komawa zuwa ga Allah. Amma idan ya koma, idan ya tafi, to ga wanda za a bi, Imam Ali kenan alaihi salam. Shi za a bi, shine da shi da Alkur'ani wato ba za su taɓa rabuwa ba. Wato shi Imam Ali da shi da Alkur'ani abu guda ne. Wato shi Alkur'ani shine littafin da baya magana, amma Amirul Muminin shine littafin da ke magana. Wato shine ke magana da maganan Alkur'ani, yana fassara abin da Alkur'ani ya ce. Kai, ɗabi'un shi ma da yadda ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi suna Alkur'ani. An tambayi ɗaya cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi, menene ɗabi'un manzan Allah? Ta ce Alkur'ani ne. To shi ma Amirul Muminin Imam Ali alaihi salam, shi ma Alkur'ani shine ɗabi'un shi. Yana magana ne da Alkur'ani, yana aiki ne da Alkur'ani, gaɓoɓin shi ma Alkur'ani ne. Wato abinda Allah ta'ala ya ce shi yake, wanda ya hana shi shi yake hannuwa daga gare shi. Sannan bayan shi kuma ilimin da manzo Allah ke da shi, Allah ta'ala ya umarce shi da ya gadar ma Amirul Muminin da zai bar duniya. Sannan kuma kafin ma ya bar duniya, wato da kuma kowannen su idan zai tafi cikin wayannan limamai ɗin nan, kowanne in zai tafi, in zai bar duniya, to yana gadar ma wanda ya bari, wanda zai bari a matsayin shine imam din, wanda zai ci gaba da fassara ma mutane Alkur'ani, ya nuna musu wane ne ubangijinsu, ya nuna musu yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Sannan ilimin nan da ake gadar musu da shi, ba wai ana ba irin ilimin da ake zuwa a karanta ne. Ilimi ne da Allah ta'ala yake, wato yadda ka san yanzu mu wannan zamanin da muke ciki akwai kwamfuta, akwai mun iya gane wasu abubuwa wanda kila wuta mutanen wancan lokacin ba su gane ba. Kamar an ce akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya keɓe da Imam Ali ɗan lokaci, ba wai an daɗe ba ne ma, ya keɓe da shi. Da ya fito shi Amirul Muminin ɗin, sai aka tambaye shi, menene manzo Allah ya ce maka? Sai ya ce ya koya mun ilimi 1000, kuma kowane babi 1000, sannan kowane babi ma yana da babi 1000. To ya za a yi ka gane wannan? Amma yanzu mu lokacinmu muna iya ganewa cewa wannan ilimin, kamar yadda Alkur'ani shi ma Allah ta'ala ce an saukar ne a zuciyar manzon Allah, to shi ma an koya mishi ilimin, kuma aka ce ya saukar a zukatan wayannan a'imma din. Da haka kun ga kamar ya yi downloading din ilimi, ya yi mishi, ya yi uploading ilimi kenan a cikin zuciyar Amirul Mumini. Shi ma da zai bar duniya haka nan ya yi ma ɗan shi Hassan, haka ma Hassan ya yi ma Hussein, haka nan suka yi ta yi har zuwa ga Imam Mahdi alaihi salam.
Don haka shi wannan ilimin zaka ga koyaushe in ka tambaye su abu, ko ma ba su sani kai cikin ma abun, suna sani kowane irin yare, suna sanin yaren mutane kowane iri ne, sannan suna sanin ma yaren dabbobi. Kaga wannan ba kawai wani sarki ne, wani sarki na duniya ko wani malami na duniya zai iya samun wannan ba. Wannan nufin Allah ne kuma ba bisa haɗari ba ne. To, abin da nake ƙoƙarin ce a nan shine cewa Allah Ta'ala rahamarsa ya ci gaba, ba wai ya yanke rahama ne da aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce shikenan, yanzu kawai shikenan ku bi Alkur'ani. To ya za a yi mu bi Alkur'ani? Kai ma ɗauki Alkur'ani ka karanta mana, zaka ga akwai umarnin da zaka gane zaka iya bi kai tsaye, akwai wanda dole sai ka san asasin ma me yasa aka saukar da shi, sannan kuma akan menene, kuma me ake nufi da shi. To kuma wannan ba yadda za a yi a bari a hannun kowa. In aka bari a hannun kowa, to it means mu 'yan baya muna da hujja kenan da za mu ce ma Allah, to mu hujjan mu ka zo mu da mu duniya, mu ma mun ga sun ga abin da mu mun iyayen mu ma musulmai ne, sannan ma mu ma musulmai ne, kuma abin da muka ga ana yi kenan. Kun ga an koma kenan abin da Allah Ta'ala ya ce tun farko, yasa ya tara mu, ya ɗauki alkawari gaba ɗaya daga gare mu. Ya ce: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, an taqulu inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Kada mutum ya zo ya kafa wannan hujja. To yanzu idan aka ce wai bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi sai aka bar al'umma duk su yi abin da suka ga dama, su bi wanda suka ga dama, duk wanda suka ka ɗauka cewa shi shiryayye ne kawai sai ka bi shi, baka ba shi da wani hujja daga wajen Allah, ra'ayin shi ne kawai shine shirya kai a wajen ka. To kaga shikenan, idan ma muka ranar lahira muna iya ce ma Allah, to mu aka muka ɗauka da muka zo duniya, ko mutum ya ce iyayen shi ya gani, abin da ya ga suna yi ya ɗauka shine musulunci, shikenan akan shi ya rayu, shi ba ya san cewa yana saba ma Allah ba ne. To kaga mutum zai iya kafa ma Allah wannan hujja. To Allah ya bai ba da dama ka kafa mishi wannan hujjan ba. Lalle bai ƙyale mu ba kawai, rahamarsa Allah ya ci gaba kuma zai ci gaba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi shine manzon ƙarshe, to amma akwai magadan shi wanda shi manzon Allah da umarnin Allah ya sanar da al'umma cewa ga waɗanda za a bi matuƙar ana biye da su, su ne za su fassara mana Alkur'ani, su ne Alkur'ani masu magana, su ne za su fassara mana Alkur'ani. Ya ce waɗannan guda biyun, da Alkur'ani da iyalan gidana. To in an ce iyalan gidana, ba ana nufin duk wanda yake da jinin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi, ana nufin waɗannan imamai 12 ne. Ya ce da Alkur'ani da iyalan gidana, matuƙar kun riƙe su, to ba za ku taɓa ɓacewa ba, kuna nan akan hanya har ku gamu da ni a Kausar. Don haka gab da manzon Allah sallallahu alaihi zai bar duniyan nan, da ya ga alamun wasu suna neman su saba ma wannan umarni, wasu suna neman su saba ma wannan wasiya din, ya ce a zo da alƙalami da takarda don ya rubuta abin da ba za a taɓa ɓacewa ba matuƙar an riƙe. Amma abin takaici, abin baƙin ciki shine wasu sun hana shi, wasu daga cikin waɗanda suke nan sun hana, suka ce su akwai ma wanda ya ce wai shi ai wannan ciwo ne ya mishi tsanani, ya ma faɗi magana wanda ni ba zan iya maimaitawa ba game da manzon Allah sallallahu alaihi, cewa kada a bashi su, Alkur'ani ya ishe su. Ya zama aka fara sa'in sa tsakanin waɗanda suka ce a ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a kawo abun rubutu, kai ka ce ba za a kawo ba. Wayannan suka ce lalle abin da manzon Allah ya faɗa shine gaskiya ne magana. Wani ya ce abin da wani ya faɗa shine. Aka shiga hayaniya har manzon Allah ya ce ku tafi daga gare ni. Yana fama da jiki, gab da zai bar duniyan nan, amma aka yi ta wannan abu a gaban shi. Kuma wayanda suka hana a yi rubutun sun yi ne don sun san me zai rubuta, sun san abin da ya sha faɗa da kuma wanda ya tara mutane ya faɗa a Gadir Kum shi zai sake rubutawa. Yana son ya rubuta ne don ya ƙara kafa ma mutane hujja, mutane za su ga rubutun manzon Allah ne da stamp ɗin shi da sa hannun shi, mutum ba zai iya cewa wannan ba haka nan ba ne. Shi yasa suka hana ya yi rubutun. To kuma tun a lokacin aka kama, tun ma manzon Allah yana barin duniya, bai ma riga kafin ma ya bar duniya aka fara wannan share fagen cewa ba za a bi wannan wasiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa. To kuma shi ya kai ga ana jana'izan manzon Allah sallallahu alaihi, wato manzon Allah na nan ya bar duniyan nan, Amirul Mu'minin da wasu 'yan gidan ana nan ana ƙoƙarin shirya jana'izan shi, a wanke shi da su sauransu. Sauran kuma sun je suna faɗa akan wane ne zai zama shugaba, bayan manzo Allah ya riga ya ce sallallahu alaihi, in ba shi nan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam shine shugaba. Bayan shi sai Imam Hassan, bayan Imam Hassan sai Imam Hussein, bayan Imam Hussein ya ce ‘ya'yan Hussein tara. Kuma dama wannan abin da ya faru a Karbala ya faru ne, manzo Allah ya riga ya ce sallallahu alaihi zai faru. Wasu daga cikin barfandararru daga cikin al'umma na, inji manzo Allah, su za su kashe Hussein a filin Karbala. Har ma ya ɗauki lokacin da farko dai tun maran da aka haifi Imam Hussein, matan manzo Allah sallallahu alaihi Ummu Salama ta zo ta bashi albishir cewa gashi an haifi Hussein, har ta kawo Hussein a hannun shi alaihi salam. Ta dan fita ta dawo, kawai sai ta ga yana kuka kuka. Da yana murna, sai kuma ya shiga kuka kuka sosai, yana ta kuka, yana ta kuka. Sai ta ce, "A'a ya Rasulallah, menene haka? Menene wannan kukan kuma?" Sai ta ce, "Ga Jibril nan yanzu ya zo ya gaya min wannan yaron wasu fanɗararru ne a cikin al'umma na za su kashe shi, kuma irin mummunan kisa da za su yi mishi a fage, har ma ya nuna min a inda za a kashe shi. In ma kina so bari in ɗiba miki." Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya hannun shi haka mai albarka ya ɗebo, sai ga yashi a hannun shi. Sai ce, "Wannan yashin na filin wajen ne, ki ajiye shi." Ta zo da wani abu kamar kwalba, sai ya zuba mata shi a ciki. Ya ce, "To ki ajiye shi, in kika ga duk ran da kika ga abin ya zama jini, to an kashe Hussein, kuma a Karbala za a kashe shi." La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kun ga wannan yana nufin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi ya riga ya faɗa, ya ce ga abin da zai samu Imam Hussein, ya kuma san suwa za su yi. Har ma nakan ce jarabawan da Allah ta'ala ya ma manzon Allah ba kankani ba ne. Kun san duk wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka, to yakan zama a sanadiyan ya jarraba shi ne, ya ci jarrabawan, sai Allah ya ɗaga darajar shi. To duk wani wanda kake jin ana cewa yana da daraja, to ka bincika, za ka ga ba ƙaramin wahala ya sha ba, ya sha wahala a duniyan nan. To shi manzon Allah wahalolin da ya sha ba kaɗan ba ne. Ya sha alhali yana raye a wannan duniya da muke ciki, kuma sannan an sanar da shi duk abin da zai faru ba shi. Duk wannan, duk bala'in da aka jibga akan iyalan gidan shi, akan yar shi, akan 'ya'yan gidan shi, akan kowa da kowa nashi, duk ya sani. Kun ga wannan ya zama ci an ci gaba jarabawa ne aka, wato shi jarabawan shi ma, wato hadda wanda abin da ya faru bayan ba shi. Dalili dan ya riga ya sani. Kun ga wannan al'amarin Karbala ya riga ya sani, an gaya mishi ga abin da zai faru, har ya yi ta kuka. An ce daga lokaci zuwa lokaci akan ga yana kuka. Akwai wata rana suna tafiya da Amirul Muminin, sai yana ta kuka, yana kuka. Sai Amirul Muminin ya ce, "Menene?" Sai ce, "Suna jiran ne kawai in tafi su duran muku." Kun ga wato shi manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya san duk wa'annan. Kaga da wani abu zai faru da naka, alhali kai ka riga ka bar duniya baka ma sani ba, kaga shikenan bai zama jarabawa gare ka ba. Amma a ce ka ma sani, ka san cewa ga abin da zai faru, kai ma jarabawa ne gare ka. Don haka in ka ji ana cewa babu annabin da ya sha wahala irin wahalan da manzon Allah sallallahu alaihi ya sha, za ka iya gane wannan cewa lalle ba ƙaramin wahala ya sha ba, ya sha azaba. Dalili dan in ma da a ce abin da ma za ka yi burin da ma kana na ka iya tara ma naka, ka iya tara ma naka in ya shiga wahala. To wannan ana ba shi labarin abubuwan da za su faru da nashi da 'ya'yan shi, amma kuma shi ba shi a duniya lokacin, ba abin da zai iya musu. Haka ma Sayyida Zahra da sauran mutanen gida da Amirul Mu'minin, duk an gaya musu abubuwan da zai faru, sun riga sun sani. Da haka jarabawan ba wai kawai ga su da shi Imam Hussein da kuma sauran iyalan gidan manzon Allah ba ne, a ga jarabawan ga manzon Allah ne sallallahu alaihi, ga Amirul Mu'minin ne, ga Sayyida Fatima ne alaihi salam. Su jarabawan ne gare su, dan an riga an gaya musu, sun sani. Yana ma cikin abin da ya sa Sayyida Zahra ta dage tana da ta ga za a saba ma wasiyar manzon Allah, ta san an fara step one kenan, an fara kama hanya na duk abin nan da aka ce zai faru zai faru. An fara kama hanya da al'umma za su shiga bala'i, an fara kama hanya Da al'umma za su shiga mawuyacin hali. To tausayinta ga al'umma da kuma tausayinta ga kada al'umma su fada cikin bata, shi yasa ta dage ta ɗauki matsayin da ta ɗauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa ta ƙi yarda da waɗanda suka saba nasihan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suka saba wasiya ta manzon Allah nake son ce sallallahu alaihi wa alihi. Don haka wato abin da ya faru a Karbala ba wai tilau ba ne, ba wai kawai a nan ya fara ba. Ku gane, tuntuni an riga an yi shimfiɗa, an daɗe ana ta shimfiɗa. Shi ma manzon Allah yana sani sallallahu alaihi wa, ya san ga abin da za su yi, Allah ya sanar da shi, ya kuma sani. Shi yasa ma lokacin a Gadir, lokacin da kowa ya ce, da suka ce mun ji mun bi, sai ya ce me nake ji ne? Tunda shi ya san ba za fa su bi ba, suna faɗa ne ba kuma za su bi ba. Kuma abin da ya faru kenan, 'yan kalilan ne kawai suka tsaya kan gaskiya, amma duk mafi yawan al'umma suna ganin cewa manzo Allah ya bar duniya shikenan. Sai zama cewa daga wanda suka da gangan su suka tsara abun da kuma waɗanda kawai sun sallama ma waɗanda suka tsara abu. Ɗan kalilan ne waɗanda suka tsaya suka ce ba su yarda ba, kuma ba su da abin da za su yi, ba su da yawa. To insha Allah daga nan insha Allah za mu ɗaura akan wannan.
يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء.